أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Bayan assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barka da saduwa na masallaci mai albarka, Masjidin Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau safiyar Asabar, 22 ga watan Al-Muharram, Rabiul Awwal, shekara ta 1442, wanda shine ya zo daidai da 7 ga watan 11 miladiya ta 2020. Karatun littafin Muwatta Malik, muna kitabu da kul, zamu tashi babi na 15, babu ma ja'a fi diyyati ahli dhimma, babin da zai karantar da mu diyar ahli zimma, kafiran zaman lafiya, kafiran amana. Ahli zimma shine kafirin da aka yarjejeniyar zaman lafiya da shi cewa ba zai cutar da musulunci ba, musulunci kuma zai ba shi dukkan wata kariya, amma zai dinga ba da jizya. Annabi sallallahu alaihi wa sallam hadisi ingantacce yake cewa duk wanda ya kashe kafirin amana to ba zai shiga aljanna ba, ba zai ma ji kanshin ta ba. Magana ta farko, haddasani Yahya an Malik. Imam Yahya ce ya samu labari daga Maliku annahu balagahu, cewa labari ya riske shi, anna Umar ibn Abdul Aziz, cewa Khalifatul Khamis Umar ibn Abdul Aziz qada anna diyatal yahud, anna diyatal Yahudi aw nasrani idza qutila, ya hukunta cewa diyar ba Yahudi ko ba nasari idan an kashe shi, ahaduhuma, an kashe ɗaya daga cikin su, ko a kashe ba Yahudi ko ba nasari, nisfa diyati al-hurr al-muslim, za a biya rabin diyar musulmi ɗa ne. Idan ka ce wannan ba Yahudi ne amma alƙawarin zaman lafiya da shi, ko wannan ba nasari ne an yi alƙawarin zaman lafiya da shi, to idan wani musulmi ya zo ya kashe shi, to zai biya rabin diyar musulmi ne. Wannan ba wai maganar shi Umar ibn Abdul Aziz bace kadai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗo wannan hadisi da yake cewa aqlu ahli dhimmati nisfu aqli muslimin. Mazala ya ce diyar kafiran amana da ake zaman lafiya da su, mazala ya ce rabin diyar musulmi. Wannan hadisi ya inganta na cikin Nisa'i da kuma Tirmidhi. Amma ruwayar Tirmidhi, annabi cewa ya aqlul kafiri nisfu aqlil muslim, diyar kafiri rabin diyar musulmi ne. Qala Malikun, Imam Malik ce al'amru indana, mu al'amarin da ke wajen malaman Madina shine annahu la yaqtulu muslimin, ba za a kashe musulmi ba bi kafirin dan ya kashe kafiri, ko da kuwa musulmin bawa ne, kafirin kuma ɗa ne, sai kafiri ɗa sai ya kashe bawa musulmi, to ba za a kashe wannan kafirin ba, za a kashe wannan musulmin ba. An gane? Ko da musulmin bawa ne ya kashe kafiri ɗa, musulmin bawa ne sai ya kashe kafiri ɗa, to ba za a kashe musulmi dan ya kashe kafiri ba. Wannan shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hukunta cikin hadisi ingantacce da yake cikin Sahih Bukhari da Abi Dawud da Tirmidhi da Ibn Majah. Sannan kuma shine maganar jumhurin malamai cewa ba za a kashe musulmi ba dan ya kashe kafiri, saboda darajar su ba ɗaya ba ne, jinin ba ɗaya ba ne. To amma Imam Abu Hanifa shina ganin cewa ana kashe musulmi idan ya kashe kafiri, saboda gamammiyan faɗin Allah da ke cewa an-nafsu bin nafsi, idan rai ya kashe rai to shi ma za a kashe shi, ko irin rai ne. Anan Allah bai bambance cewa banda kafiri, banda musulmi, banda kaza, Allah bai bambance ba. Da haka amma to malamai suka ce a'a, to ai wannan maganar an samu hadisi da ya taksis ɗinta, wannan magana ce am na annafsu bin nafs, rai in ya kashe rai a kashe shi, magana ce am. To amma an samu hadisi da ya taksis ɗinta, shine hadisin manzala da yake cewa ba a kashe musulmi idan ya kashe kafiri. Ko malamai suna cewa idraul hudud bi shubuhat, duk lokacin da aka samu haddi ana so a wanzar da shi, aka samu shubuha, to a hankali a tunkuɗe wannan haddin da shubuhar. To yanzu wannan hadisin da ya zo ya yi ƙoƙarin taskace ita wannan ayar, sai a ce ko da ma ba kuma, sai a ce yanzu hadisin ya zama shubuha akan ita ayar, to sai a tunkuɗe haddin da shubuhar da ke cikin hadisin. Mun gane Hausar? Yau balantana ma kuma magana ce a fili karara, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba a kashe musulmi dan ya kashe kafiri. Wa haddathani Yahya an Malik.
Imam Yahya ya ce ya samu labari daga Maliku, an Yahya ibn Sa'id, daga Yahya ibn Sa'id, anna Sulaiman ibn Yasar, daga Sulaiman ibn Yasar, cewa kana yaqul, Sulaiman ibn Yasar yana cewa diyatul majusi 800 dirhamin, diyar ba majusi, diyar ba majusi shine bautan wuta ko mai bautan rana ko mai bautan wata. To diyar ba majusi za a biya 800 dirhamin, dirhami 800 ne, wanda wannan shi yake daidai da 3/5 diyar musulmi. 3/5 diyar, don diyar musulmi ga dinari dirhami 1000 ne. To ga idan aka biya takwas an biya uku cikin biyar ɗin diyar musulmi. Qala malikun, ma malik cewa wal amru indana, mu malaman Madina wannan shine ma fatawar da ke wajen mu, kuma ita ce fatawar da muke bayarwa cewa idan aka samu mutum ya kashe ba majusi to zai biya 3/5 ɗin diyar musulmi ne. Qala malikun, Imam Maliki cewa wa jirahul Yahudi wan nasrani, rauninnukan da za a ji wa ba Yahudi ko rauninnuka da za a ji wa ba nasari, wal majusi, da kuma raunuka da za a wa majusi, fi diyatihim, a cikin diyoyinsu, ala hisabi jirahil muslimina fi diyatihim, za a koma ne a yi kiyasi akan ciwowuka ko raunuka da aka ji wa musulmi. Wal mudihatu, kamar misali raunuka da ake ji wa mutum a kai, nisfa ushri diyatihi, za a biya rabin 1/10 diyarsa. Kaga yanzu shi musulmi idan ka ji masa rauni a kai, to zaka biya 1/10, zaka biya 1/3 diyar musulmi ne. Ai raunuka a kai mun fada ana biyan 1/3 diya ne. To amma shi yanzu wannan ana a kai ana biyan, afwan, kai ana biyan 1/10 diya ne raunuka a kai. A fuska ne 1/3, saboda fuska ta fi muni akan kai, da aka 1/10 diyarsa. To yanzu dan wannan musulmi in ka ji masa ciwo a fuska zaka biya 1/10 diyarsa, zaka biya raƙumi nawa kenan? 10 ba? Raƙumi 10 shine 1/10 ai. Zaka biya raƙumi 10. To idan wannan ba Yahudi ne ko ba nasari ne ko majusi ne ka ji masa ciwo a kai amma ƙwaƙwalwa bata fito ba, to zaka biya rabin 1/10 diyan musulmi. Kenan zaka biya 1/20 diyan musulmi, kenan zai tashi raƙumi 5. Mun ga lissafi? Wal ma'mumatu, hakan na wurin nuka a fuska, su kuma thuluthu diyatihi, zaka biya 1/3 diyar musulmi. To zai dan ba yahude ne ko ba nasare ne, zaka biya 1/3 diyar ba yahude ne ko diyar ba nasare, ba diyar musulmi. Mun gane sannan? Kenan kaga diyar musulmi ne in ka ji masa cewa fuska 1/3 diya ba, to ba yahude ko ba nasare shi kuma sai ka ce to abin da zaka biya akan musulmi shi kuma rabin sa ne zaka biya akan sa. Mun gane kuwa? Sannan wal ja'ifatu thuluthu diyatihi, hakan nan ja'ifa raunukan da aka ji mutum a tumbi a ciki, shi ma 1/3 diyar musulmi ne ba. To amma idan ba Yahudi ne ko ba nasari ne, yanzu sai ka ƙara rabawa gida biyu. Mun gane sannan kuwa? Yau na musulmi 1/3, shi kuma nashi sai ka 1/3 din sai ka raba gida, zai kuma 1/6 kenan ba. Mun gane sannan? Yawwa. Fa la hisabi zalika jirahatihim kulluha. Imam Maliki cewa wannan akan wannan kiyasin zaka tafi, rauni na kaza, rauni na kaza, akan haka zaka dinga kiyasin to diyarsa nawa ce, diyarsa kaza ce, to sai ka to rabin ta za a bayar. Diyar musulmi a waje kaza kaza ne, to rabin ta ne na ba Yahudi ko ba nasari. A waje kaza diyar musulmi kaza ne, yanzu da an karya kashi diyar musulmi nawa ne, kaza ne, to zaka biya rabin ta ne ga ba Yahudi ko ba nasari. Mun gana sannan? Babi na gaba, babu ma yujibu al-aqla ala rajuli fi khassati malihi. Babin da zai karantar da mu abin da yake wajabtar da diya akan mutum amma a cikin zunzurutun kuɗinsa, ba wanda zai taimaka masa. Galibi idan diya ta faru, musamman aka samu da kuskure, to ana biyan ana taron dangi ne, danginka aƙila ka su za su biya. Haka manzo Allah ya hukunta. Idan ka je ka da kuskure ka bige mutum ya mutu, da kuskure ka bige mutum ya ji ciwo, da kuskure ka kai za ka koma gefe ne, in ma za ka bayar ta gudunmawa za ka bayar kai da kai barnar, ƴan uwanka ne za su biya diyar. Manzo Allah yake cewa jir nan diyan kuskure yana kan aqila, yana kan danginka na wajen uba wanda suke da gayinka, danginka na wajen uba. Mun gane? Dangin babanka, danginka na wajen babanka, su za su biya wannan diyar. Mun fahimta na wasar kuwa? To amma idan har ya zama da ganganci a ciki, to ba wanda zai taimaka maka. Idan amma da kuskure, idan kuskure ne faru kisan, duk arzikinka, duk dukiyarka, diyar tana kan dangin babanka ne, su za su biya, saboda ai kai din nasu ne.
Kuma kai ma haka idan wani ya je rikito rikita rikita, haka za a tare da kai a biya. Dole a samu a ta'awun, a samu taimakekeniya tsakanin yan uwa, musamman ma wanda ake da rahim, ake da alaka ta babantaka tsakaninka da su. To amma idan ka je kai barna da gangan, to wannan diyar zaka biya ne da kuɗinka, ba wanda zai taimake ka. Magana ta farko, wa haddathani Yahya an Malik, Imam Yahya ya ce ya samu labari daga Maliku, an Ibn Shihab az-Zuhri, an Hisham ibn Urwa, kai daga Hisham ibn Urwa, an abihi, daga babansa, annahu kana Urwa ibn Zubair ya kasance yana cewa laysa alal aqilati aqlun, babu wani biya da dangi za su yi adiya fi qatl al-amdi, idan mutum ya je kashe mutum da gangan. Idan ka je kashe mutum da gangan, ka ce wallahi sai in kashe ka, ɗauki ka caka mai, ko ka ɗauki dutse ka buga mai ya mutu, ka ɗauki tace ka buga masa ya mutu, da gangan ka kashe shi ba, to yanzu danginka babu wani abin da za su biya saboda da gangan kai kisan. Amma da kuskure ne, tsautsayi, kana tafiya da mota, yaro ya fito ma kawai ka bige shi, aka ji alƙali ya duba ya duba ya ce wannan babu ganganci, kuskure ne, kaza kaza, sai a ce a kira dangin babansa, kai da kai da kai da kai da kai, kai za ka kawo kaza, kai za ka kawo kaza, kowa zai kawo kaza, abin da ya gagara sai a ce to kai ka cika, ko da kana da kuɗi fa. Idan baka da kuɗi kuma shikenan, sai a ce tafi kai, ku je ku kawo, kai ka kawo kaza, ka sai da gidan ka kawo kuɗin, kai ku sai da mota ka kawo kuɗin, kai ku sai da, sai a zo a haɗa kuɗin. Eh mana, saboda kai ma an wani yau haka za a tare da kai a biya yi taimakekeniya ne ai, at-ta'awun 'alal birri wat taqwa. Innama alaihim aqlu qatl al-khata'i, abin da yake kan danginka na wajen babanka shine abin da ka je kai kisan kuskure. Amma kisan ganganci, idan kai irin wannan, sai su koma gefe su ce to Allah ya ba da sa'ar biya, zaka biya miliyan 180 da wani abu. Sai a ce to yanzu ya za a yi? Ce eh, haka zai biya mana dole. Yan uwa ba za ku taimaka musu, ce a musulunci bai ce mu taimaka maka ba, in an taimake ka gaba ma za ka sake. Shi yasa musulunci a nan can tsautsayi ne ya faru, an gane, ba za ka sake ba, don wahalar da za ka ga suna sha wajen biya ma kuɗin ma za ka tausaya musu, ya zama duk kuskuren ma gaba za ka ƙara kiyayewa kan kuskuren. Amma idan kai ganganci aka biya maka, to gama in an gama biya yake ce to bari zan sake rikitin muku na aikin ma, ba ina da yan uwa ba, zan kashe yan uwana za su biya, ko mun gane? To sai a ta kashe mutane. To amma idan kai abin ka sai aka ce ma ka biya kayan ka, ba wanda zai taimake ka. In ka gama biya da kyar shekara 10 kana biya. Kaga yanzu misali 180 million a shekara 10 kenan, ko shekara sai ka ba da 1.8 million ba. Duk shekara sai ka nemi miliyan 1.800, duk samun ka zai kare a biyan bashi ne, a biyan diya ne. In gama wannan shekara 10 nan, kaga wallahi wani sai ce ko waje ba zai dinga fita ba dan kare kashe mutum, kada tsautsayi ma ya ɗauke shi kashe mutum. Me yasa Allah ya ce wala taziru waziratun wizra ukhra wa laysa lisani illa ma sa'a wa anna sa'ahu sawfa yura. Ya za a yi a ɗauki mutum ya je kisa da gangan a zo a daura ma kai a ce ka biya kuɗi? Ba zai yi ba ai. Wannan shi dauro kansa, amma wancan na kuskure tsautsayi ne, Allah ne ya aiko masa. Magana ta gaba, haddasa wa haddathani Yahya an Malik. Imam Yahya ya samu labari daga Maliku, an Ibn Shihab az-Zuhri, daga Ibn Shihab, annahu qala, Ibn Shihab yake cewa madatis sunna, sunnar ma'aiki ta riga ta gabata, ta riga ta gudana, an al'aqilata la tahmil shay'an min diyati al-amdi, cewa danginka, dangin babanka ba ta ɗaukan wani abu na kisan ganganci da zaka yi, ko ni ra'ayi ba su ɗauka ba, illa an yasha'u zalika, sai in sun ga dama, a baban taimako da kowa zai zuwa ya taimake ka. Ni zan yi zuwa taimake ka, ba ruwana da kai, wani ma zai zuwa taimake ka, ba ruwan shi da kai, a babin sadaka dan ka dan samu sassauci. Yan uwanka dangin babanka yanzu ce to wane ga gudunmuwar mu ma, gudunmuwa za su bayar, ba wani abu ne da yake kansu ko ba wanda ya sai yanke musu kuɗi. Amma ga a can yankawa za a yi ko in ba su da shi ma su je su nemo, a bashi za su ci, kwadago za su je su yi, ya za su je su yi, babu ruwan musulunci, su je su nemo su biya ne. Amma a nan yadda kowa zai ba da gudunmuwa, miliyoniya ma sai zai ba da 10,000 ya ce to ga wannan ko za a rage hanya, ce to kawo ya 10,000, ba fa ya 10,000, ya ce iya abin da zan iya bayarwa ke na gudunmuwa ce. A gudunmuwa kuma ana mutum iyaka ne? A ba a mutum iyaka, su shine iya abin da zan iya bayarwa kenan ko. Allah ya ba da sa'a, gaba a kiyaye, sai ya kike tafiyar sa. Kun gane sanin kuwa? Walakum fil qisasi hayat. Qisasin ai su ake a sama mutane ingantacciyar rayuwa. Wallahi da ana shari'ar musulunci, in mutum ya kashe ana kashe shi, yayi na kuskure dangi suna taruwa su biya, yayi kaza, wallahi wani iskancin yanzu ya ragu. Allah, kaga yaro yana tafiya da wuka a jikinsa standby, Yana jiran tsautsayi ya faru ya kashe mutum. Akwai wani yaro fa da aka nuna min shi fa, wai a lissafin mutanen da ya yanka har lissafi ya rikice masa. In ana faɗa ya cire yanka mutum da wuka ba, ya yanka ma cinya, ya yanka ma baya, ya yanka ma kaza. Adadin mutanen da ya yanka lissafi ya dacin yana lissafawa, kaje har lissafawa yake. Kuma wallahi an mun shi bai ma kai shekara 20 ba yara. Just 18, 19 years. La ilaha illallah. Ai ya balaga ai. Baban shi yana gidan haya, baban shi da maman shi suna gidan haya. Inda a ce su ɗaya an ji an tsiya ta dangin babansa, da sun ɗauke sun kai shi ƙauye sun kulle shi. Ba a gari ma su bashi, wallahi ba su bashi a birni ba, ƙauye za su kai shi su kulle shi. Amma da yake an bar shi yayi an je an yi belin sa, yayi an je an yi belin sa, yayi an je an yi belin sa. Shi wannan an mai treatment, an ba ƴan uwan shi haƙuri. Ce eh ai zaman tare a duba musulunci, musulunci kula ka ake cewa to ai da mu da kuɗin musulmai ne, a duba alfarman musulunci. A ina alfarman musulunci ne ce kar ai hakan ai. Haddathani Yahya an Malik, Imam Yahya ya ba da labari daga Maliku, an Yahya ibn Sa'id al-Ansari, daga Yahya ibn Sa'id misal dalik, kwatankwaciyar maganan Ibn Shihab az-Zuhri cewa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta riga ta gabata cewa dukkan wanda ya kisa da ganganci to ba wanda zai taimake shi, shi zai tara kuɗin sa ya biya, ya gama biya kakaf. In ya gama biya shikenan sai ya ƙara gaba. In dan uwan shi ya so ya taimake shi, in bai so kuma ya ƙyale shi. Qala Malikun, Malik ya inna Ibn Shihab qala, Imam Ibn Shihab yake cewa madati sunna, sunnar ma'aiki ta riga ta gudana fi qatl al-amdi, a cikin kisan kuskure, hina ya'fu awliya al-maqtul, a lokacin da dangin mamaci suka yafi kar a kashe ka. Kaga a kaida shine wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa 'adda lahu 'azaban muhina ne ko alima azima. Duk wanda yi wannan kisan ganar kwan bala'i da ke kansa wannan, da shi yasa dan Abbas ya ce ban taba ganin masifa irin wannan ba, mutum da zai kisan ganganci ba, ban taba ganin Allah ya narkon bala'i har guda biyar akan mutum ba sai shi. To muƙaddara kai wannan laifi tsakaninka da Allah daban, dangin mamaci su suna da haƙƙi tsakaninka da su, shine annafsu bin nafsi. Ka kashe musu dan uwa da gangan, alƙali yayi bincike ya tabbatar, sai ya ɗauke ka sai ya ba wa dangin mamacin, sai ce ku je ku kashe shi. Ku za a ba fa, ba alƙali ba ne zai kashe a kotu, sai dai ana jin tsoron rikici zai iya barkewa, to sai alƙali ya ce to a kashe mishi a kotu. Amma matuƙar alƙali an samu al'amnu min alfitna, an samu aminci daga fitina, to alƙali zai ce to yanzu abin da za a yi a nan shine ku ɗauke shi ku je ku kashe shi. Dan in ba haka aka ba za su huce ba, musamman ma yanzu a irin rayuwar mutum yanzu nan da za a yi abu ma a fursuna, a kotu, a waye, duk baka sani ba. Kaga idan aka ce muku shi kenan an kashe, ba ku yadda bai, sai ku zo ku ɗauki fansa akan kaninsa ko yayayensa, sai rikici ya balle. To shi yasa ake ba ku dan ku kashe sai ku huce. Mun gane sanan kuwa? Da kannun ku ka kashe za ku huce, eh, za ku na ganin wanda ya mana mun masa. Yanzu kuma danginsa ba wani abu da za su yi, ba wani revenge, saboda ai one one aka yi ai. Kuma ku yanzu za ku huce da ba za ku ɗauki laifi ku ɗaura wa wani daban wadda ba shi laifin ba. To shi zai yake cewa idan har yanzu dangin wanda aka yi kisan da aka kamo ka, sai suka ce a'a ba damuwa, alƙali ya ce to yanzu abin da hukunci ya yanke shi ne za a kashe shi ne. Sai suka ce to alƙali, mu tun da jinin ɗan uwanmu ne, mu muke da gadansa, mun yafe, mun yafe, ba sai an kashe shi ba. Kun gane? Amma za a biya mu diyya. Dama da zaɓi guda uku ne, in malqatlu, ko dai kisa, wa in mal'aqlu, ko dai diya, wa in mal'afu majjanan, ko kuma afuwa hakan nan ce mun yafe kisa ko mun yafe diya, Allah ya kiyaye na gaba jika mun yafe. Ba burgewa ba ne mutum yana ganin cewa wai in ya karɓi kuɗin diya kamar ya karɓi kuɗin jinin dan uwansa, ba zai iya cin kuɗin jinin dan uwansa ba. Kai kafa Allah san dan uwan naka ne. Wata ran in ana haka kai za a zo a kashe. Ko kai da ba ne? Wallahi kai za a zo a kashe. An yi ka yafe, an yi an yafe, an yi an yafe, kai za a zo a kashe. Da haka annadiyata takunu ala alqatili fi mali khassa. To yanzu idan aka ce dangi suka ce mu mun yafe, ba komai, mun yafe mashi, ba komai, ba komai, mun yafe, a biya diya kawai, ba sai an kashe shi ba, saboda shi wancan kwanan shi ya riga ya kare, ba matsala, a biya diya. To shi kenan za a biya diya ba. Yan uwan shi da suka zo aka gama case, aka gama komai, alƙali ya tabbatar kun yafe, alƙali zai yi rubutu saboda gaba. Kun gane? Ba yadda a bar magana haka fa, alƙali sai ya yi rubutu, ya ɗauki file, Wane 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 da ya kashe wane, su wane su wane su wane sun yafe, kuma su ne aƙilarsa a lokacin sun yafe. Wane ka sa hannu ka sa date, wane ka sa hannu ka sa date. Kar wani ɗan shi ƙarami ya girma ya ce zai bai yadda ba. Wane ka sa hannu ka yafe, dan shi ya girma ya tada rikici a ce zo, wannan kawun, wannan bafanka ne, wannan yayanka ne, wannan mamarka ce, wannan kazanka ne, wannan duk sun ce sun yafe. Kai yanzu ba za ka taso ka ce baka yafe ba. Mun gane sannan? To yanzu a nan idan an gama sai to yanzu diya, alƙali sai to za a kawo diya miliyan 180. To ba laifi, za a kawo diya. Dangi sai su ce to alƙali na da kuɗi dama, yana da motarsa, yana da gidansa, yana da gonarsa, yana da filinsa, yana da kamfaninsa, yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza. Ai mai kuɗi ne, a ɗan siyasa ne, a ɗan ya kunu fi mali khassa, a kuɗinsa zunzurutu ba wanda zai taimake shi da ko naira ɗaya. A kuɗinsa zunzurutu za a ɗauko wannan kuɗin a biya dangin mamaci. Kun ji ɗaya? Illa an tu'inahu al'aqilati an tibi nafsin minha, sai dai idan danginsa na wajen uba sun so su taimake shi ba dole kuma, shine an tibi nafsin minha, da ba wanda zai musu tallama. Alƙali sai su yasu sai ka je ka kawo adadin kuɗi kaza, shine diya, sai a ba su. To idan yanzu suka fita sai suka ce to yanzu bai kamata mu bar shi kaɗai ba, tunda dai inda da kuskure ya faru mu za a raba mu biya abin, Allah sai kawo da sauƙi ma ba a kashe mana shi ba. Nawa kuke ga za mu yi contribution? Shine an tsibi nafsin, ba wanda za a yanke wa kuɗi, ba wanda za a masa dole, ba wanda bai bayar ba za a ji haushinsa, babu. Kowa ya ba da gwargwadon abin da yake ganin shine ra'ayinsa, yaddansa, amincewarsa. To ba matsala, ga ɗaya wata 500 ana ƙara sai a cire hula, ga 500 ana abin da ake neman miliyan 180 fa, in kawai 500 baka yi laifi ba, ai baya kanka. Libi nafs kana da shi ma ya kace to jama'a ba zan bayar ba. Ya ce to Allah ya kiyaye ka tafi kasuwa, ya ce wallahi tafi kasuwa, wane Allah ya kiyaye na gaba ko na tafi kasuwa, sai ka tafi kasuwa. Waye ce kashe mutum? Rai ɗin nan da kuke gani wallahi ba ƙaramin abu ba ne. Shi yasa rai taskar Allah ce, amanar Allah ne a jikin dan adam. Shi yasa manzo Allah yake cewa abu guda uku kar ka yadda ya hada ka da mutum: nafsi, ransa, damihi, jininsa, irdihi, mutuncinsa. Wannan shi ne dan adam. Ransa, jininsa, mutuncinsa. Duk wanda yake rayuwa shine gadararsa. Akwai wani zubda maka mutuncin da idan aka yi wallahi baka saka zauna a garin da kake ba. Da matarka da yaranka da komanka sai wasu ciki shege tace kai kamata. Kun yi wasar? Ba kai ba, idan yaranka suka suna wucewa ga yayin shi, kai ka kana wucewa, idan mutane ba sun san sunanka fa, sunanka Abubakar sun sani, ba su ce ga Abubakar ba, ba su ce ga ƴaƴan Abubakar ba, ce ga ƴaƴan mazinaci, ga ƴaƴan kwarto, ga ƴaƴan kaza. Abin zai shafe ka, ya shafi ƴaƴanka, ya shafi mutuncin kan aka daga zama ba maki sai ka bar gari. To shi yasa dan adam mutuncinsa, jininsa, ransa, malamai suka ce mafi kololuwa haka abin yake tafiya. Suka ce daga mutunci na gaba shine jini, ƙaya shine ransa. Ba sai da ransa ba ne aka zama masa mutuncin ba, in babu rai kuma ka zubar da mutuncin ma ai ka zubar da babu ne. Da haka za su bayar ne idan suna so. Qala malikun, Malik ce al'amru indana anna diyata la tajib ala al-aqila. Al'amarin da ke wajen malamin Madina shine diya ba ta zama wajibi akan dangi hatta tablugha thuluth fasa'idan. A babin diyar da ma ba diyar mutuwa ba, diya ba ta hawa kan danginka sai diyar abin da ya haura ɗaya bisa ukun diyarka. Kamar misali muka ce a ciki akwai rauni a fuska ko akwai rauni a tumbi, akwai karya kashi, irin wayannan idan suka wuce ɗaya bisa ukun diya, to yanzu daga nan sai a ce to dangin ka sa maka hannu. Idan ba kes ɗin mutuwa, mun gane kes ɗin mutuwa kan dama na kuskure automatically ya za su biya ai. To amma diyoyin da ba su kai one third na diyar ka ba, dangin ka ba sun taimake ka ba ko da na kuskure ne. Amma idan ya kai raƙumi 33 da ɗaya bisa ukun raƙumi, kenan ya kai kusan miliyan 60 da wani abu a yanzu ba. Alƙali sai kimanta ya ce za a biya miliyan 60 da wani abu a yanzu. To yanzu a nan sai a ce dangin ka su taimaka maka. Mun gano sannan kuwa za su taimake ka, matuƙar bai kai nan ba to ba su taimake ka ba. Fama balaga thuluth fa huwa ala al-aqila, in ya kai ɗaya bisa uku to biya yana kan dangin mamaci, danginka, bafanninka su za su biya wannan kuɗin. An gane? Ko da ma za ka taimaka amma nauyi mafi ƙarfi na biya Yana kansu. Wa ma kana duna thuluth fa huwa fi malil jari khasatan. Amma idan bai kai 1/3 diya ba, kenan bai kai raƙumi 33 ba, a kuɗin ka gaba ɗaya za a cire a biya. Mun gane? Fada kuke da mutum da kuskure sai ka mai gware, da ka mai gware sai haɓo, ko kuma ka ɗauki itace sai ka bige shi sai kusan tsagewan nama, yawwa ko yawwa, sai ka fasa mai nama sai cinye shi ta tsage. Aka duba aka ce a wannan to wal juruha qisas, to juruh ne wannan, za a yi kisasi. Sai alƙali to yanzu shi mai rauniya ce ya yafe, ba kisasi za a yi ba, ya za a yi yanzu? To yanzu a ba da diyarsa. Alƙali sai ya ce to diyar wannan abin a ba da raƙumi 20. Raƙumi 20 ya kai sulusu diya? Bai kai sulusu diya ba. To yanzu a nan kai kaɗai za ka biya. Mun gana gaba gaba macin. Alƙali sai ya ce to wannan ciwon za a ba da raƙumi 40, ya kai sulusu diya? Ya kai ba, ya ma wuce ba. Sai a ce to yanzu alal aqila, sai a ce dangi ku za ku biya. Magana mamacin kuwa? Amma fa duk wannan muna magana kuskure ne faru fa, ba daga in ka je kai ba. In daga in ka je kai babu ruwan kowa da kai. Ya on ya on. Qala malikun, Imam Malik ke cewa al'amru alladhi la ikhtilafa fihi indana, mu al'amarin da babu saɓani wajen malaman Madina akai shine fi man qubilat minhu diyatu fi qatl amdi, wajen mutumin da aka karɓi diya a hannunsa idan yayi kisan ganganci, aka karɓi diya a hannunsa, aw fi shay'in min al-jirahi, ko kuma an karɓi wani abu a raunuka da ya jiyo wani, ya ji wani rauni da ganganci, allati fi al-qisas, wanda ya kamata a masa kisasi, wal juruha ya kamata a rama wa mamaci ne, ya mai gwari, ya fasa mai kai, ya mai kaza, ya mai kaza. Amma malamai suka ce irin wannan ba a cewa karama. Yanzu mutum ya ma gwari sai ya fasa ma kai, sai a ce kai ma zo ka mai gwari ka fasa mishi kai. Amma misali Usaimin ya ce a ba za a yi haka ba, saboda ai garin yi masa gwari za ka ƙara jin wani ciwon ai. To waye zai masa gwari yanzu? Ko alƙali ne zai mai gwari?
Sai yanke hukunci ba biya diya ba.
To yanzu waye zai je gwarin alƙali kenan? La ilaha illallah. Yace irin wayannan da rauninnukan da muhlikat ne, irin wayannan musulunci ya soke alƙisas, al'aqli kawai za a karɓa. Garin yi za ka ji ciwo, to sai a ce babu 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 kisas ne. Mun gane? Idan yanzu za ka ci a ɗauko ƙarfi a buga mai, ko a ɗauko a buga shi a garu, ai kai ba garu ya buga maka ba. Mun gane wannan? Ko kuma yanzu idan ya ma wani abu da a yanzu misali mutum ya zo ya same ka sai ya ma gwari a nan, wani ɗan ƙashin da yake kan ido, sai ka ce alƙali ni fara ma zan yi, zai yi wa kai garin buga masa nan kai nan na kumbura yi, zai yi garin masa kai ka fasa masa ido. Kun gane wannan? To shi yasa irin wannan muhlikat wanda suna da hadari sai a ce a'a babu kisasi, abin da yake shine al'aqlu kawai, automatic diya za a biya. Anna aqli zalika la yakuna al'aqilati, to wannan diyar abubuwan da kai na ganganci bai kan dangin babanka, illa an yasha'u, sai sun ga dama su taimaka maka. Kuma ka san wani abu? Da dangin mama da dangin baba su suka fi tausayin yaro. Ah, ittifaqan. Na? Haka ne mana. Eh, duk wanda ya ce dangin baba bai da aure ne. In ma ya aure to bata haihu ba ne. Waye shi dangin baba? Allah sa an kama cikin gwawaran nan. Ko ba wanda ya ce dangin baba? Haka ne dama. Kai ma a gidanku idan ka aurar da kanwarka, danginku sun fi taimakon ‘ya'yanta. Idan kai ma ka auro ‘yar wani ta haihu, to dangin matarka sun taimakon ‘ya'yanka. Wa inna ma aqlu zalika fi malil qatili, diyar wannan wawancin da kaje kai da gangancin yana kan diyar, yana kan kuɗin shi wanda ya kisan. Kisan ganganci ba, kai da kai kisan yana kan kuɗin ka. Awul jirahi khasatan in wujida lahu mal, dukiyarka idan raunuka ka ji wani rauni da gangan, to ba wanda zai taimake ka, yana kan kuɗinka ne kai kaɗai. Fa in lam yujad lahu malun, to bai da kuɗi, shi matsiyaci ne. Wani ya je campaign ya ce ya ku taron matsiyata, aka ce alanguro talakawa ne, ya ce san makan. To bai da komai, talaka ne, bai da kuɗi. Kana dainan alai, sai a ce to yanzu baka da kuɗi, to zo a yi rubutu. Idza ta dayantum bidain ila ajalin musamman, to zo a yi rubutu. To ya za a yi? A baka shekara nawa? To alƙali kuɗin da ɗewa miliyan 180 alƙali ina zan samu? Wallahi ban taɓa ganin 100,000 ta ba alƙali tun da nake a duniya ba, wallahi ban taɓa riƙe 100,000 ba. Yanzu ya za a yi? Sai alƙali haka za ka biya fa.
Za mu yi rubutu ne kawai, kana kawowa muna tarawa, kana kawowa muna lissafi. Sai to alƙali a ban shekara 20, ya ce ba matsala, sai a rubuta shekara 20. In ya mutu a hanya, 'ya'yan shi za su ci gaba da biya. Wallahi yadda in ya bar kuɗi za su gada, in ya bar bashi haka za su gada mana, za su ci gaba da biya. Walaysa ala al-aqilati minhu shay'un illa an yasha'u, dangin sa babu wani abin da za su taimake shi da shi sun ga dama. Qala malikun, Imam Malik cewa wala taqilu al-aqilatu ahadan asaba nafsu amdan aw khata'an bi shay. Dangin mamata, danginka ba su ɗaukan komai idan wani ya je aikata wani abu na ganganci, aw khata'an bi shay'in, ko kuma yayi kuskure amma da abin da zai iya yiwuwa ya zama ganganci. Shine abin da muke cewa shibul amd. Akwai abin da misali yayi kama da kuskure kuma yayi kama da ganganci. Ideally misali wannan wayar ai kaga zai wuya ce ta fasa kai ba, saboda roba ce ba. Wallahi zan fasa ma kai, sai na wurgi wanda wannan sai ta fasa mai kai. Yanzu in ban kira zan fasa ma kai ba, kawai na ɗauki waya sai na wurgi mutum ta fasa mai kai, kuskure ba. Amma kiran zan fasa ma kai yayi kama da me? Ganganci, shibul amdi. To yanzu a nan kai zaka je ka biya abinka. Kun ga bambancin? Wa ala zalika ra'ayi ahli al-fiqh indana, wannan shine ra'ayin malaman fiqh a wajen mu. Walam asma anna ahadan damman al-aqilati min diyati al-amdi shay'an. Malik yake cewa ban taba jin wasu malaman Madina sun daura biyan diya akan dangin mamaci ba, ban taba ji ba. Kawai abin da suke faɗa kullum shine in dai kuskure ne aqila su ɗauka, ganganci kawai ka je ka ɗauki abinka can ta matsi ma. Mimma yu'arraf wa mimma yu'rafu bihi dhalik, na daga cikin abin da ake gane wannan shine anna Allah Tabaraka wa ta'ala qala fi kitabihi, Allah cikin littafin sa ya ce faman ufiya lahu min akhihi shay, duk wanda aka yafe masa wani abu daga kisan dan uwansa da yayi, fattiba'un bil ma'ruf, to shi wanda aka masa yafiya aka ce ba sai an kashe ka ba ka biya diya, to ya kyautata wajen biyan diyan, wa adawun ilaihi bi ihsan, kuma ya bayar cikin mutunci, kada a yi rigima da shi. An gane sannan? Fa tafsir zalik, Malikin sha tafsirin haka shine fi ma nuriya, wallahu alam, abin da mu muke gani Allah shine mafi sani, annahu man awtiya min akhihi shay'un min al-aqli, cewa dukkan wani abu wani da aka yadda biya diya a madadin kisan da yawa dan uwansa, fal yatbahu bil ma'ruf, to ya biya cikin mutunci, wal yu'addi ilayhi bi ihsan, kuma ya bayar yadda aka ce bayar ya bayar duka, kada ya musu gibi. Qala malikun fi sabil ladhi la mala lahu, Maliki cewa game da yaro ƙaramin da bai da dukiya, wal mar'atu allati la mala laha, hakan nan matar aure da bata da dukiya ko macen wadda bata da dukiya, idza jana ahaduhuma jinayatan duna thuluth, suna fada da wani yaro, yaro suna fada da wani, ko mace suna fada da wata, sai ta ji mata rauni, ko yaron ya ji wani rauni, amma raunin da bai kai a biya diya 1/3 ba. Kenan rauni ba a fuska ba, ba a ciki ba, bai fasa kashi ba, kaga duk bai kai 1/3 ba. Innahu daminun ala sabi, to yaron ne zai biya kuɗin. Wal mar'atu, ita ma wace za ta biya kuɗin fi malihi ma khassa, idan suna da dukiya ta musamman. Misali yaro ne baban shi ya mutu ya bar masa kuɗi, suna faɗa da wani yaro sai ya ɗauki sai ya fasa mai kai, ko ya ji masa ciwo, ko ya masa kaza, ya masa kaza, abin da bai kai 1/3 ba. Kun gane sannan? Yawa yaro da yaro suna faɗa sai ya ji wani yaro ciwo, ko mace da mace na faɗa ta ji wani ciwo, to yanzu a dukiyar ta za ta biya ɗaya bisa, in dai bai kai 1/3 ba, a dukiyar ta za a biya, yaron ma a dukiyar shi za a biya. In kana lahuma malun ukhidha minhu, in suna da dukiya ɗauka daga dukiyarsu a biya, wa illa in ba su da shi fa jinayatu kulli wahidin minhuma daynun alai. Duk barnar da kaje kayo, kada kai yaro baka balaga ba, mace kada ta ga wai ta mace, sai a ce to a daura masa bashi. Yaron shekararsa 12, sai a ce to a rubuta masa daga nan zuwa lokacin da zai girma, kafin ya aure sai ya biya kuɗin nan. Sai a daura masa, a rubuta masa, ka gani eh, da ka je ka fara moya, sai ya fara moya, ko ya fara biya kullum ya kawo 100 ko ya kawo 200, hakan nan har ya girma, har ya girma, kafin ya kai shekara 40 Allah da zai biya. Gaba haka sai ya kiyaye ba, ce to ina yaro ma musulunci bai daga mun kafa ballantana na girma, duk yanda rai zai ɓaci in ya kai hannu zai barna, zai tuno da kuɗin da ya biya da kyar, sai ya haƙura. Shi yasa da kufi qisasi hayatun. Laysa alal aqilati minhu shay, dangin sa ba abin da za su ɗauka, maganan yaro ba ta taso ba. Wala yukhadha abu sabi bi aqli jinayati sabi wa laysa dhalika alai. Baban yaron da ya barna ba za a ɗauki nauyin barnar yaro a daura babansa ba. Wala taziru waziratun. Hakan nan hadisin Abi Rumsa yana cikin Abi Dawud. Manzo Allah ta lagi ya Abi Rumsa na kai kama da wannan, me matsayin sa a wajen ka, me matsayin ka wajen sa? Ya manzo Allah dana ne, ba kama ma karara. Manzo Allah ce la tujni alaihi wa la yujni alaika.
In ka je kayi rikita rikitarka, ka je kayi barna, ba zai ɗauki nauyi ya biya ba. In shi ma yayi, ba za ka ɗauki nauyi ka biya ba. Kowa zaman kan shi yake yi. Magana ƙarshe, qala malikun, mamalik ce al'amru inda nan ladhi la ikhtilafa fihi, al'amarin da ke wajen malamai da babu saɓani kan shine an al'abda idza qutila kanat fihi al-qimatu yawm yuqtal. Idan mutum suna faɗa da bawa sai kashe bawa, ko kuma da kuskure kashe bawa, to zai biya diyar bawa ne, kimar bawan a ran da ya kashe bawan, kimar bawan a ran zai biya. Dan bawa farashi shi na tashi ai, kamar kowane bawa da yake bawa sil'a ne, kamar da kasan kowane kaya yana tashi yana sauka, shinkafa tana tashi tana sauka ba, haka farashin bawa. Idan bayi suka yi yawa a gari, farashin su sai faɗi, idan suka yi karanci ba. Amma wancan lokacin akwai lokacin da bayi suka fi tsada, shi lokacin aikin gona, da yake galibi ana tura su gona ne sai su takaftar ƙasa. To lokacin aikin gona an fi buƙatar bayi sosai, saboda mutum bai so ya sa yayin shi a gona, sai ya siya bayi guda 50, 100 ya zuba a gonarsa. Idan ya gama aikin gona sun cashe sun yi komai, sai ya sai da su. Sun masa aikin wahalar da inda ba bayi siya ba biya zai yi, ya sayi bayi sun masa aiki. Idan kuma lokacin damuna ya ƙare, to lokacin ko bayi suna tashi. Mun gana sanan bayi suna tashi, to kuma sai ƙara sai da bayan, kuma sai ya ci riba. Sun masa aiki ya samu riba, kuma su ma kuma lokacin sai da su kuma yayi, kuma kuɗin su ya tashi, kuma ya sake samu riba. Da haka yake cewa wala tuhmal aqilatu wala tahmil aqilatu qatilihi min qimati al-abdi shay'an qalla aw kasura. Ba za a daura wa dangin babansa kuɗin biyan diyar bawa ba, ko mun antan kuɗin ko mun yawan kuɗin. In dai kashe bawa da gangan, kai zaka je ka biya abinka. Wannan da ana magana da gangan ne, da gangan kashe bawa ba, sai a ce to amma kimar shi bawan ba raƙumi 100 ake bayarwa ba, mun gane, kimar bawa ake biya. Sai a ce yanzu kimar tsaron da aka kashe shi, kimar sa ta kai ya, sai a kira dillalai, sai dillalai su mai kuɗi. Dan suka mai kuɗi, to yanzu dangin ka ba su taimake ka da kuma ka zaka biya abinka. Wa inna ma zalika ala allazi asabahu fi mali khasatan baligan ma balaga. Kai kai zaka biya kuɗin nan, koda kuma kimar bawan ta wuce kuɗin diyar dama. Idan aka ce kai wannan bawan ai ya kai, in yanzu a sai da shi kuɗin shi zai kai raƙumi 150 fa, kaga yanzu ya wuce kimar kuɗin ɗa ba, to kai kaɗai zaka biya abinka, ba wanda zai taimake ka. Wa in kanat qimatul abdi diyata aksar, wa in kanat qimatul abdi addiyata aw aksar, koda kuma kimar bawan ta wuce diya, an gane, ko mun yawan ya ta wuce diya, to haka zaka biya. A to ya zan biya diyar bawan da ma ya wuce kuɗin dama? To wannan ba gwanda ma kisan ɗa ba, zan biya raƙumi 100 100 ba, ya shi za a ce mu raƙumi 150, sai a ce ya kima sani haka, to haka zaka haƙura ka biya. Fa zalika alaihi fi mali, a dukiyar kai kadai zaka biya, ba wanda zai taimake ka. Wa zalika li anna al-abda sil'atan min as-sila'i, saboda shi bawa abin da yasa ba ci a biya raƙumi 100 ba, saboda ai bawa kayan siyarwa ne, kamar yadda kasan ana kasa komai a siyar, shi ma ya kaka ake kasa bawa a siyar. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.